Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu kuma ma dai za mu tattauna akan wato matsalolin tsaron Najeriya kamar yadda muka saba. A yau muna tafe da jawabin Sheikh Musa Asadus Sunna game da badakala da aka kulla domin wargaza Najeriya ta maƙiya. Tare da kawo muku rahoton wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai a kan birnin tarayya, a afuwan, suka kai a birnin Maiduguri, wanda ya kai ga rusa gidaje kamar da za ku ji a cikin wannan rahoto. BBC ta rawaito cewa rahotanni daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, na cewa wani abin fashewa ya tashi a unguwar Gida Dubu da farar safiyar Asabar. Ya zuwa yanzu babu tabbas ko harin ya kashe wani ko adadin mutanen da ya raunata, wanda rahotanni ke cewa mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne suka kai shi. Kazalika, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani makamin roka ya faɗo a yankin Gwamari da ke kusa da filin jirgin sama na Maiduguri. Hakanan wasu rahotanni sun ce dakarun sojan Najeriya sun fafata da wasu 'yan bindiga a wajen birnin. Maiduguri ta kasance cikin zaman lafiya na tsawon watanni tun bayan wani harin roka da mayaƙan Boko Haram masu ikirarin jihadi suka kai a watan Fabrairu shekara ta 2021, inda suka kashe mutum 10. Haka BBC ta rawaito wannan rahoto. Kuma a halin da ake ciki yanzu ba a san irin adadin mutanen da suka rasa rayukansu a waɗannan hare-hare ba kamar da BBC ta bayyana. Sai dai alamu sun yi nuni da cewa harin ya yi ɓanna sosai, domin kuwa wasu hotuna da Datti Asalafi ya wallafa a shafin sada zumunta waɗanda suke nuna hotunan gidaje da aka rusa, a wannan yana nuni da cewa zai wahala a ce adadi kaɗan ne aka rasa na mutane a wannan mummunan hari. Ga hotunan kuna gani da idanuwanku. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ma ɗaya ne daga guraren da wannan mummunan hari ya ritsa da su. Kun ga wajen ya rushe, zai wahala a ce a waɗanda suke raye a cikin waɗannan ɗakuna sun sami tsira. Zai wahala, ko da an tsira to zai wahala baka ji an rasa rayuka ba. Haka nan ma in kuka duba za ku ga gidaje ne aka yi flat ɗinsu, kamar daga al'umma nan sun zo suna dudduba abin da ya wakana. Wannan fa shi suke kira da suna wai jihadi, subhanallah. Jihadi kai kan hari kan matayen aure a gidaddajinsu da kashe ƙananan yara, kai hari kasuwanni da asibitoci. Wallahi babu alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin da ayyukan waɗannan mutanen da jihadi, har zuciyarsu su sun san haka, kuma waɗanda suke ba su kwangilar aikin sun san cewa shaiɗan suke wa aiki, ba Allah suke yi wa aiki ba. Wannan kaɗan ne daga cikin mugun shirin maƙiya addinin Musulunci, su yi ƙoƙari su sanya datti, su dauɗantar da ainihin kyakkyawan tarihi na dukkan wani gari wanda yake da tarihin addinin Musulunci ko yake da tarihin kafuwar daular Musulunci ta gaskiya. Kun san dai jihar Borno ɗaya ce daga cikin jihohin da suka yi zama mai ita ce tushe na ainihin wato daular Usmaniyya, daular a Sheikh Usman bin Fodi. To dole gurin yana da tambari a wajen maƙiya addini daga cikin masu jajayen kunne. Dole za su yi ƙoƙari su gurɓata tarihin wajen ta hanyar samar da wasu 'yan ta'adda waɗanda za su riƙa darkake birane, su kashe waɗanda su ba su ji ba ba su gani ba, duk dan a nuna cewa ai wannan jihadi, hatta irin wanda annabin yayi da wanda addinin ya zo da shi, ba daidai ba ne. Wanda har gobe ina faɗi akwai ban dariya a ciki, domin dan me jami'an tsaro America take da sojoji da 'yan sanda, take mallakan makamai manya-manya? Dan me kowace ƙasa take da tsarin kotu da 'yan sanda da sojoji da makamai manya-manya? Dan me ƙasashen duniya suke barazanar za su yaƙi wata ƙasa, wata ƙasa ta ce za ta gwabza da wata ƙasa? Kaga kenan dole ne a gwamnati akwai tsaro, akwai makami, akwai yaƙi. To dan me za a ce shi Musulunci shi kaɗai ne ba shi da gwamnatinsa ba ta da tsaro, ba ta da makami, ba ta da ainihin wato ko alƙalanci ko wani hukunci da za ta iya zartarwa? Wannan yana nuna ma maƙiya addinin Musulunci kawai addinin ne ba sa so, ta kowace fuska suke so su daƙilar gami da gurɓata tarihin addinin Musulunci. In ban da haka, gaba ɗaya abin da ya shafi jihadi na Musulunci tsari ne na mulki da shugabanci wanda kowace ƙasa tana da irin nata. Bambancin na Musulunci da na sauran ƙasashe, sauran ƙasashe suna gina nasu akan cimma manufa, manufa ta duniya mai kyau ko mara kyau. Shi kuma addinin Musulunci ya zo da cimma manufa biyu: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Cimma manufar duniya da kuma cimma manufar lahira. Babu wata gwamnati, babu wata daula da aka taɓa yi a duniya.
Wacce tafi daular musulunci kwatanta adalci da kawo zaman lafiya da yaƙi da 'yan ta'adda. Allah yana cewa: "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah." Barawo da barauniya a yanke musu hannu. Allah ya ce: "Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi", wanda ya kashe rai a kashe shi, wal aina bil aini, wanda ya kwakwale ido a kwakwale masa. Gaba ɗaya addinin musulunci shine zo da maslaha. Azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. Gaba ɗaya addinin musulunci zaman lafiya ne, cike a kiyaye jinin al'umma ne. Babu wani addini, ba wata gwamnati, ba wata daula da ta kai musulunci adalci da kiyaye jini da yaƙi da ta'addanci da umarni da zaman lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana zub da jinanan mutane ba da haƙƙi ba. Allah ce: "Wa qatilu fi sabilillahi wala ta'tadu." Ku yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah, amma kada ku yi ta'addanci. Kaga kenan ba ta'addanci a musulunci. Maƙiya addinin su suke so su yi ta'addanci akan musulmai, kuma su juyar da sunan ta'addancin akan musulmai ɗin, su ɓata wa musulmai suna. Kaga sun jefi tsuntsaye 10 da dutse ɗaya kenan. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. A cikin jawabin da Sheikh Asadus Sunnah yayi a wata firi huɗuba, ya yi bayani akan jawaban Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda ya game da makircin makiya, yadda suke tatse arzikin Najeriya, su yashe duk wani wata jiha da suka san akwai zaman lafiya yalwatacce, akwai arziki a gun, sai sun haddasa fitina, wanda ya bayyana cewa tsohon abu ne da aka kitsa. Bayanai ne dai masu tsada da mun riga mun gabatar muku da su. To ga wani ƙarin bayani da wata fiɗa wacce shi a Sheikh Asadus Sunnah, wanda Sheikh Hamza Al-Mustapha ya faɗi a dunkule, waɗanda za su ƙara fassara muku abin da na ambata ni ma a yanzu.
Liman ya shigo. Jama'a, akwai maganganun da ba za su yi ba, sai dai kawai mai ishara ta hanyar mai hankali yana iya fahimtar abin da nake faɗa. Wanda ya ke bibiyar social media kwanan nan zai ga an yi fira da Hamza Al-Mustapha ta minti 13, ya faffaɗi wasu abubuwa. A shekaru baya da wata matsala ta faru tsakanin Hamza Al-Mustapha da Malam Sanusi Khalil, ina daga cikin wanda na tashi tun daga nan garin na je har Abuja na zauna da shi. Na haɗa shi da Allah, kuma alhamdulillah ya yadda ya saurare mu, ya yadda a zo a yi sulhu. Tun a wancan lokacin mun samu bayanai, wannan Boko Haram ɗin da kuke ganin ta, ajandar Boko Haram ɗin nan tun zamanin Murtala take. Ba a samu an implementing ɗin abin nan ba sai lokacin Umaru Musa, aka yi amfani da wasu yara wajen tabbatar da ita. Ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsere sama babu ginshiki. Abin da yasa nake faɗa muku wannan, ku kun ga matsalar tsaron nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, shugabanninmu da suke mulki, wallahi fitinan nan tafi ƙarfin su. Wallahi tallahi, wannan fitinar da kuke gani ta maganar tsaron nan, na rantse da Allah tafi ƙarfin su. Shi yasa duk irin tunzirin da za ku yi ku a matsayin ku na 'yan ƙasa, to sun kwammace gara tunzirinku da boranku ya fi musu sauƙi, domin akwai wata sama da ita kuma za ta yi tunziri a kansu. Wannan abin da ke faruwa a ƙasashenmu, kar mu yaudari kanmu, wayannan Turawan da kuke gani matsiyata, wallahi tallahi su ne suka shirya abin, kuma suna da agent a cikin gida. Kuma zan maka analysis ɗin da za ka iya ganewa cewa abin nan shiryayyen abu ne. Na farko, sun kalli yarika manya a arewacin Najeriya, sun kalli Hausa, sannan sai suka kalli Bafulatani, sannan sai suka dawo suka kalli Nufawa da kuma Tibi, sai kuma Kanuri, Bare Bari. To yanzu yankin da aka fara da shi shine yankin wa? Yankin Maiduguri. Yanzu an kashe automatic history, tarihin da mutanen Kanuri suke da shi da mai kyau, yanzu an kashe, an lalata tarihi. Shi yasa yanzu yau a Kaduna, idan kada an ce wani bakon mutumin Maiduguri ya zo kusa da kai ya kama gida, dan Allah hankalinka zai kwanta? Kaga hankalinka ba zai kwanta ba. Automatic an riga an kashe. Ku je ku bincika a Maiduguri, za a faɗa maka NGOs nawa ne suka taho Maiduguri suka kakkaba da sunan aikin jin kai. Local gida da bai wuce a ɗauke shi a bayar da shi miliyan 2 ba a shekara, irin waɗannan NGO ɗin sai su kama gida, sai su baka naira miliyan 30 a wata, a shekara ɗaya. Ɗalibi da ya fito daga jami'a ya yi sabis, za a ɗauke shi aiki, ana ba shi naira miliyan 1 a wata. Yanzu an kai ga dukkan wani mai wata sana'a, da mai sai da nama, mai sai da kayan miya, mai sai da waye, Da ya ganka kai mutumin gari ka zo siyan kayansa, ya fi so ya ga mai alaƙa da NGOs ya zo siyan kayansa, don ya san akwai kuɗi a hannun shi, zai samu kuɗi sama da kai. To yanzu ku je ku bincika a Maiduguri yadda kuka ga ya faru a wasu gurare. Duk wanda ya san Maiduguri da abin da ke faruwa da a yankin na harkar kasuwanci da hada-hada, yanzu an kashe abu. Ɗaya kenan. To yanzu babban bala'i na biyu, 'yan matan da aka kashe mazajensu da 'yan matan da aka kashe iyayensu ƙanana, yanzu wannan matsalar ta sa su dole shiga cikin harkar zinace-zinace. Idan baka da wannan analysis ɗin, ka tambayi wanda duk zaka iya tambaya abin da ke faruwa yanzu a Maiduguri tsakanin harkar lesbianism da abin da ya shafi zinace-zinace na 'yan mata da irin waɗannan matan da aka kashe mazajensu, lalura ta rayuwa ta sa ba su da kowane irin option. To an ce liman ya zo, amma bayanin da nake so in yi a gurguje, akwai bayanai dan da na san haka da na fara bayanan nan da wuri. Abu uku, kun ga wannan hanyar da kuke gani ta Abuja zuwa Kano, yanzu wannan hanyar ita kaɗai ce ta rage a arewa. Ita ce kuma in an kashe ta, an kashe kuma arewa gaba ɗaya. Kun san cewa maganan kiwo an kashe, kun san cewa maganan noma an yi me, an kashe. Wanda suke bibiyar tashar CTV, in kuka lura kwanan nan abin da suke ƙoƙarin yi, raba Bafulatani da Bahaushe. To yanzu wasu guraren an zo an kafa bala'i a cikinmu, an fara sa wa mutanenmu tunanin idan suka sa gate, duk inda Bahaushe, Bafulatani ya zo, su lalleka mota, an sun ga Bafulatani su ciro shi su yi me. Su ma inda Fulanin suke da ƙarfi su yi me, su sa gate, in mota ta zo su dudduba, in sun ga Bafulatani, Bahaushe, su ciro su yi me. Wannan Bahaushen da Bafulatanin suka kashe, wannan Bafulatanin da Bahaushe, dukkan su waye? Musulmai ne fa. So wannan matsalar da kuke ganin ta, shawara mataki uku ne nake gani. Mataki na farko, shugabanninmu ba zagi suke buƙata da cin mutunci ba da mummunan fata, suna buƙatar addu'a ne. Ɗaya kenan. Na biyu, suna a ƙarƙashin wannan addu'a suna buƙatar mai musu uzuri. Akwai maganganun da na faɗa muku ba za su faɗi ba, sai dai kawai a yi ishara, mai hankali yana a gane. Amma ku yadda wannan fitinar da ke faruwa a ƙasashenmu, wallahi wasu ne suka kunno ta daga waje, kuma suna da agent a cikin gida. Wannan ita ce maganan gaskiya. Abu na biyu, bayan yin addu'a gare su da yin uzuri, na biyu mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah. Sannan na uku, abin da muke aiki na ɓanna mu rage. Wala wannan ita ce kawai a hanyar da za mu iya maganin matsalar nan. Wannan shine. Allah ta'ala ka tsare.